Wa kana ab'adan nasi gadaban wa asra'ahum ridan wa kana ar'afan nasi bin nasi wa anfa'an nasi lin nasi wa amila ma'ahum bi yadihi fi hafar al-khandaqi wa idza qama min majlisihi qala subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa kana aynahu kathira ad-dumu'i wa dahikuhu at-tabassum, aksarun nasi tabassuman, wa la ya'kulu da'amal harra wa yaqulu innahu ghayru zi barakatin, ya'kulu mimma yalihi wa ahabbu ilayhi min ad-da'ami al-lahamu wa yuhibbu al-qar'a wa yaghdibu li rabbih wa la yaghdibu li nafsihi wa ya'kulu ma hadara la yatawarra'u an da'amin halalin, ya'kulu ad-dajaja wa ad-dayra allazi yusadu wa yuhibbu ad-duba'a wa la ya'kulu ath-thuma wal basala wal kuras wa ma zamma da'aman qaddu. Wa kana lahu qas'atun lid-duyufi yahmiluha arba'u rijalin. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah faranta. Allah biya buƙata.
Wa kana sallallahu alaihi wa sallama ab'adan nasi gadaban. Manzo Allah mai tsira da amincin Allah, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa zubi, ya masa tanadi wanda bai taɓa yi wa wani makhluki irinsa ba. Dan haka ya ɗaga shi ya umarci al'umma akan ai koyi da shi sallallahu alaihi wasallam, wanda koyi da shi shine yake ba mutum samun yardar Allah subhanahu wata'ala, yake ba mutum soyayya ta Allah subhanahu wata'ala, yake ba mutum Ubangiji subhanahu wata'ala ya kankare masa zunubansa. To wannan manzo sallallahu alaihi wasallam ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wannan zubi da Allah ya masa sai zama na halitta ce keɓantacciya, nitsatsiya. Saboda haka ya ce manzo Allah mai tsira da wancan Allah ya zama shine abu adan nasi gadaban, mafi nisan mutane wajen fushi. Da abin da za a yi a fusata shi sallallahu alaihi wasallam to ba zai fushi ba, ba a fusata shi. Da abin da mutum zai yi sai dai ya yi. Wanda ya taba zuwa ya kama wuyan rigar sama ko mayafinsa in matse sai da gurin ya so ya yanka wuyan, kuma ya farfada masa magana akan dukiya da ya karɓa rance, ya gaigaya masa wannan baƙaƙen maganganu, kuma ya gaigaya wa kakanninsa ma alaihi salatu wassalam. Sina Umar ya fusata, ya zara takobi, mutumin da ya san zai sare wayan sai ya sake shi a guje. Annabi alaihi salam ce da shi, Umar, ba haka ake ba, ni kai min nasiha na biya shi bashinsa, shi kuma ka nusar da shi ba daga ganiya ake bi ba. To sai ce a biya shi, kuma a kawo wani abu a bashi saboda firgita da yi. To ashe shi mutumin jarraba Annabi alaihi salatu wassalam zai akan annabtarsa, abin da ya sani a ciki duk ya jarraba, saura ɗaya shine babu abin da yake fusata shi in dai shi aka taba ba Allah ba. To shine sai ya zo yi masa wannan. To wannan sai ce wannan ta ukun ita ma ta cika, amma na manta abubuwan guda biyu dan kawai ne tambaye ni ce da wanne da wanne, amma wannan dai ita ce wadda na riƙe din cewa shi ya jarraba wannan ya gani, saboda haka ya tabbatar wannan siffa ta tabbata. Yana da nisan fushi, da abin da za a yi masa a yi fushi ba zai fushi ba alaihi salam. Sannan wa asra'ahum ridan, shine mafi gaggawar mutane wajen yadda. In an masa abin da ba daidai ba, to da kayi masa hanzari nan da nan sai ya karɓa kuma ya yadda da kai alaihi salatu wassalam. Ba don wannan ba da ai ba zai ƙyale abu abato Haɗibu ɗan Abi Balta'ata ba. Ya rubuta takarda, ya tsegunta wa mutanen Makka a asirce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai zo ya yaƙi mutanen Makka. To wanda ya yi wannan in aka kama shi, to abin da ya laifinsa ba ƙanƙani ba ne, hukuncinsa kisa ne, domin ya ci amanar gwamnati, ya tona asirinta, ya tura wa abokan gaba. Amma da aka zo Annabi alaihi salamu saboda nutsuwa, hankalinsa bai tashi ba, sai ya ce masa, kai kwa me ya ɗauke ka kai haka? Sai ce, ya Rasulullahi, ba don munafunci ba, Ba dan na karya addinin musulunci ba, sai dan ba ni da gata a Maka, ina kuma da iyali da dukiya, wataƙila in na yi musu haka wannan zai sa su kula da iyali na, dukiya ta ba za a cuce ni ba. Shikenan, magana ta wuce. Khalid ya miƙe ya Rasulullah, aka bani dama kurin sa kan sakali in fidda wuyansa, kan fidda kansa. Sai ce da shi ai ya je Badar. Shikenan, wuce da wannan. To saboda haka yana da saurin yadda, da ka ba shi hujjoji sai ya karɓa. Kaga haka lokacin da Zulhuwaisira ya gaya masa ɗin nan cewa wannan rabon da aka yi ba a yi adalci ba, ba a nufi zatin Allah da shi ba, kaga bai fushi ba, sai ya haƙura. Wa kana ar'afan nasi bin nasi, sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafi tausayin mutane ga mutane. In dai a ɗan adam ne, to wanda ya fi kowa tausayin mutum shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ubangiji ya ambace shi a cikin ƙarshen suratul Tauba, ya ce bil mu'minina ra'ufun. Ra'uf daga ra'afa ne, wato mai tausayi ne matuƙar gaske, alaihi salatu wassalam. Saboda tausayinsa ne ma ya kasa umarta al'ummarsa da yin aswaki a kowace alola, duk da alherin da yake ciki, ya ce yana gudun kar ya ɗora wa mutane nauyi, ya zama akwai mashakka tare da su. Haka sallar asham lokacin da ya yi ya koma, a wata rawa aka ce daga ta uku sai ya daina, saboda in ya ci gaba har Ramadan ya ƙare to zai zama tilas akan kowa, kuma al'ummar za abin zai nauye ta, saboda haka sai ya fasa don ya zama an baro mutane yanci, mutum ya iya in ya samu wata lura zai iya bari kuma azuminsa yana nan. To duk tausayi ne ya sa alaihi salatu wassalam yake yin haka. Haka lokacin da ya je Isra'i alaihi salatu wassalam, aka je da shi Baitul Maqdis, yawa annaba alaihi salatu wassalam sallah, sannan kuma aka yi mi'raji daga nan zuwa sama har zuwa Sidratul Muntaha. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi sallah. Da ya dawo, Annabi Musa alaihi salam ya nuna masa shi yana da gogewa akan mu'amala da yan adam. Ya ce wannan sallar guda 50 za ta nauye al'ummarka, ka koma ka nema musu sauƙi. To saboda tausayinsa ga al'ummar sai ya koma ya nemi sauƙin aka rage. Ya sake dawowa, Annabi Musa alaihi salam ya sake ce masa ya koma ya nemi sauƙi, saboda tausayin al'ummar ya koma. To a ƙarshe da ya sake ce sai ce yana jin kunyar Allah subhanahu wataala. To saboda haka nan sai aka tsaya a haka, sai Ubangiji ce to shikenan ya batta 5, amma kuma 50 din za a dinga rubutawa. Kaga tausayi ne. Sannan kuma nan ya nuna mana darasi na cewa duk abin da za ka yi ka fifita janibin Allah akan naka. Komawarsa alaihi salamu gurin Ubangiji subhanahu ta'ala tausayin al'umma ne. To amma kuma da ya fifita Allah akan al'ummar, ya ce shi na jin kunyar Allah, to a nan kuma sai Ubangiji ya tasa gudunmawar. Ko yau ko gobe duk abin da ya taso maka, in za ka fifita na Allah akan naka, to ko Allah zai maka abin da baka taɓa tsammani ba. Mutanen yanzu raguwar dabara ce da su, da in abu ya haɗu da na Allah da nasu, to sai lokacin da suka gama abin da suke so, suka ga ba su da wani abin yi, sannan su ba wa Allah, da haka suke shan wuya. Amma duk ran da ka fifita janibin Allah akan janibinka, to a lokacin zai maka abin da zuciyarka ba taɓa ɗarsawa ba. Wannan abin da Annabi alaihi salam ya ce yana jin kunyar Allah subhanahu wataala, sai daga alƙadarin al'ummar, ya yi mana sauƙi, kuma ya rubuta abin da za a bayar din kuma i bayar. Wa anfa'an nasi lin nasi. Sannan sallallahu alaihi wasallam shine mafi amfanin mutane ga mutane. Duk a wani mutum makaluki ba taɓa samun mai amfani ga al'umma kamar sa ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu ta'ala a Qur'ani yake cewa an laysa lil insani illa ma sa'a. Dan adam duk abin da Allah zai ya sa shi a wajen ma'aunin wannan, cewa iya gwargwadon gudunmawarka shine gwargwadon kimarka gurin Allah. To shi ko Annabi alaihi salam in haka ne kaga dole ya fi kowa, domin ya fi kowa amfani. Kirikiri ya amfana da Annabi alaihi kuma yana kan amfana. Duwatsu da wato kwari da duk abin da ka sani, babu wanda amfanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba shi ba. In ka ɗauki rahama, zuwansa alaihi salamu ya zama rahamatan lil alamin, rahama ce ga talikai gaba ɗaya. To wannan rahama ta zama amfani ga kowa da kowa.
Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu babu wani abu nasa da ba amfani ba. In ya kwanta ya bacci to shari'a ce, ya zama amfani ga wanda za su yi koyi da baccinsa alaihi salam. Idan ya farka, farkawarsa shari'a ce, za ta zama amfani ga mutane idan suka yi koyi da ita. Sannan alaihi salatu wassalamu in ya ci abinci, cin ya zama shari'a, abun koyi ga mutane in suka yi su samu duniya da lahira. In ya sha ruwa haka, in ya ɗaura tufafi, in ya tuɓe, in tafiya ta kama shi balaguro alaihi salam ya tashi dawowa, zamansa da tashinsa da rashin lafiya da lafiya, komai nasa alaihi salam babu wanda ba amfani ne ga mutane ba alaihi salatu wassalam. Sannan akwai mala'ika, duk mahaluki inda mutum ne ko aljan akwai sunansa a hannun mala'ika. Duk abin da ka sani in dai mutum ne ko aljan akwai sunansa a gurin nan mala'ikan. Kana cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim, yanzu wannan da ne ya gaya masa cewa na dan wane ya maka salati. To ana wannan shi kuma Ubangiji subhanahu wata'ala shi kuma sai yayi salatin gare ka. To kaga wanda amfani ne naka da ya wuce ya wani ba yake da amfanin da zaka yi masa salati Allah ya maka, sai Allah ya wa mutum salatin. Sannan wannan salatin kuma shikenan sai ya ci gaba, alherin sai ta tafiya har alkiyama. Sannan kuma duk abin da yake gabanka na duniya kowane iri ne sai an maka maganinsa. Sannan duk abin da ya tashi alkiyama na bala'i sai an, domin zunubi ne ke ja musifa kiyama, kana wannan za a share shi gabaki ɗaya. Kamar yadda yake ga Ubay dan Ka'ab radiyallahu anhu da yake cewa bar masa salatin sa gaba ɗaya, sai ce izan tukufa hammak wai gufaru laka zambuk, sai a kare maka humum naka a kuma kankare maka zunubai. To ba makaluki mai amfanar jama'a irin sa alaihi salam. Sannan duk abin da ka zo za ka yi na ibada, Allah ne san iya abin da za a baka, ba abin da bai tsara mana a rayuwa ba. Zamanka an tsara, tashinka an tsara, cinka an tsara, shansa an tsara, shigarka ban ɗaki, fitarka, sa tufa, tuɓewa, tafiyarka, zamanka, shirinka, maganarka, aurenka, saki, idda, ciyarwa, sadaka, kyauta, mulki, maƙotaka, riƙon amana, shugabanci, ko menene babu wanda Annabi alaihi salatu wasallam bai zo da shi kuma ya tsara, wanda duk wanda mutum yayi Allah ne ya san iyakacin abin da mutum zai amfana da shi wajen karɓuwar da zai samu a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka shine zama amfa'an nasi lin nas, ya fi kowane mutum amfani ga mutum. In ka dubi Alƙur'ani da izo da shi, daga wanda lokacin da ya sauko da Alƙur'ani zuwa yau, kaga mutum nawa ne suka amfana da Alƙur'ani. Hadisi, maganganun da ya faɗa alaihi mutum nawa suka amfana. Sannan ilimi wanda ya zo ya dasa shi a duniya gashi nan. Yanzu bari mu ga tafiya yayi daga masallacin Baitul Maqdis, daga masallacin harama na Makka zuwa Baitul Maqdis, da Allah ke cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina. To wannan tafiyar da yi daga wannan gurin kaga sai ta zama alheri ga al'ummar, shi mu'jiza ce, amma duk da haka amfaninta sai Allah ya saukar wa al'ummar. Yanzu tafiyar da muka yi ɗin nan cikin awa 4, duk kakanninmu da in za su yi tafiya ta jarumai sai sun wata 12 kafin su je gurin. Kaga amfanin wannan tafiyar da ice sai aka ajiye al'ummar aka ba su wannan damar. Kuma da aka tashi a sanadin saukar sai Allah ya ce awalam yarau ila tsairi fawqahum safatin wa yaqbidna, sai ce ma yumsikuhunna me illa rahman, bai ce illa Allah ba.